Masu siyayya don shirin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara sun koka kan yadda kaya suka yi tashin goron zabi.
Ga Christmas ya zo, kaya duka ya yi tsada, ko POS kuma mu biya kuɗi kuma su ada kuɗi kuma.
Farashin kayan abinci da abubuwa dai sun karu. To amma ya za mu yi? Za ka dai siya daidai wanda za ka yi ka siya, wanda ba ka yi ka siya ba kuma sai ka hakura.
Su ma 'yan kasuwa sun koka kan raguwar ciniki duk da cunkoson jama'a a kasuwar.
Wallahi wanga karo kan sai dai haƙuri, don saboda hada-hadar da ake yi da yanzu duka ba a yin su. Kaya ne ma ga nan mun je mun sau, duk wanda mun gaya ma farashi sai dai ya ƙoƙari ya yi gaba. Ana dai maleji ne yanzu kawai wallahi.
A nan tashar Utako da ke Jabi Garage a birnin Abuja, direbobi da matafiya sun koka kan yadda tsadar rayuwa ta haifar da rashin jama'a da masu tafiye-tafiye don hutun ƙarshen shekara.
Mu kanmu direbobi yanzu wahala muke sha. Sakamakon mutum zai zo da kuɗi bai kai ba, zai ringa roƙo da Allah da Annabi a taimaka a ɗauke shi. To haka muke ta haƙuri, amma mu in mun je gidan mai ko me za mu ce, to fa adadin abin da ka bayar shi za a zuba ma.
Tafiyan nan ya tashi ma gaggauce, ya zama dole in tafi Lagos. So na je na bincika kuɗin jirgi yau da safin nan, na gan tafiya ɗaya kawai, ba je da dawowa ba fa. Tafiya ɗaya kawai ya kama 285,000. Sai na ce a a a a, wannan ya fi ƙarfin ɗan adam. Shi ya sa na dawo na zo tasha in zo in ɗauki mota da zai kai ni Lagos MJ night trip kenan.
Gwamnati ta sanar da cewa za a samar da jigilar kyauta ta jiragen ƙasa daga ranar 20 ga watan Disamba zuwa 5 ga watan Janairu. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne ya bayyana hakan.
Yanzu ne za mu ce sai godiya, don ayyuka na tafiya da kyau. Jama'a suna zuwa da namba da yawansu suna zuwa nan station. An kuma yanzu haka babu wata matsala.
Mun gode ma gwamnati yadda suka taimaka suka ba da wannan free ticket ɗin, saboda shi ne ya sa na samu na ce za mu yi tafiyar nan tare da iyalan na.
Mun gode ma Allah, mun so wurin da safe mun zo mu yi abubuwa wanda za mu yi, sannan za mu koma Kaduna.
Yau na shigo Abuja kuma I'm going back to Kaduna yau din. Na gama abin da zan yi kuma gaskiya I'm impressed, alhamdulillah.
Bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara lokaci ne na farin ciki da haɗin kai, amma tsadar rayuwa ta yi wa bukukuwan bana tasiri. Jama'a na fata gwamnati za ta ƙara ɗaukan matakai musamman a irin wannan lokuta na farin ciki. Yusufuddin A. Yusuf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.